Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Columbus akwai wata baiwar Allah mai suna Laure. Laure tana ɗauke da ciki, gashi mijinta ba mai hali ba ne, amma yana da ƙoƙarin nema mata duk abin da take so. To daman akwai wani lambu a gefen gidansu. A cikin lambun nan akwai wata 'yar bukka wanda mutanen gari ke raɗe-raɗin cewa aljana ce a ciki, kuma nata ne lambun. Saboda haka babu mai shiga ciki. Lambun cike yake da kayan marmari kala-kala. Wata rana Laure tana zaune sai ta fara sha'awar cin gwaiba. Ta rasa yadda za ta yi ta samu, sai ta bari mijinta ya dawo gida, sai ta gaya masa cewa tana sha'awar cin gwaiba. Shi kuma bai samu ko sisi a kasuwa ba, gashi baya son ɓacin ran Laure. Sai ya leƙa ta taga ya ga lambun nan cike da bishiyoyi kala-kala, har da bishiyan gwaiba. To wannan lambu fa an ce na wata aljana ne, kuma babu wanda yake shiga. Ya ɗan yi jim can dai ya ce bari in yi maza in shiga in tsinko ko ƙwaya biyu ne kafin aljana ta ganni. Aiko ya shiga ya tsinko, yana saɗaf saɗaf zai fita sai ga aljana ta bayyana a gabansa. Ta daka masa tsawa ta ce, wa ya baka izinin shigowa lambun nan har ka tsinka min gwaiba? Sai ya ce don Allah ki haƙuri, matata ce take da ciki kuma tana sha'awar gwaiba, shi yasa na ce bar na samo mata. Sai aljana ta ce oho, matarka ce take da ciki, shi yasa ka shigo ka tsinka min gwaiba? To shikenan, ka kai mata ta ci, amma da sharaɗi da ta haihu zan zo in karɓi abin da ta haifa, in ba haka ba kuwa za ku ga abin da zai same ku, fice ka bani guri. Mijin Laure ya fita da gudu, ya shiga gida yana haki, ya ba wa Laure labarin yadda suka yi da aljana. Laure ta yi ta kuka, ta ce da na sani ban bari ka shiga lambun nan ba. Ranar da Laure ta haihu kuwa sai ga aljana ta shigo musu, ta ce na zo ɗaukan ‘yata, in kuwa kuka ƙi duk abin da ya faru da ku, to ku yi kuka da kanku. Jikinsu na ta rawa suka miƙa mata jaririya, amma suka ce don Allah ta bari su raɗa mata suna. Ta ce to, suka ce mun raɗa mata Amatullah, wato baiwar Allah. Aljana ta ɗauki Amatullah ta tafi da ita. Bata bari iyayenta sun kuma haɗa ido da ita ba. A kwana a tashi Amatullah ta girma a hannun aljana, ta zama kyakkyawar budurwa. Tsayin gashinta kuwa ya kai na dogon guga. Ko taje shi ba ta iya yi da kanta, sai dai aljana ta taje mata. Da dai aljana ta ga Amatullah ta kai shekara 15, sai ta je wani daji ta gina gida mai tsawon gaske, kuma bata sa wa gidan matattakala ba, saboda haka babu wanda zai iya shiga gidan. Sai ta ɗauki Amatullah ta mayar da ita wannan gidan. Amatullah ba ta fara'a saboda bata san menene jin daɗi ba. Ita kaɗai ce a wannan gida a cikin daji, babu daman fita, babu mai zuwa inda take sai wannan aljanar. Kullum sai ta zo ta tsaya a ƙasa ta kurma ihu, ke Amatullah, sako gashinki. Sai Amatullah ta zura gashinta ta taga, ita kuma aljana sai ta kama tana hawa kamar igiya har ta ƙarasa inda take. In ta duba ta sai ta koma. Kullum haka, kullum haka. Idan aljana ta tafi sai Amatullah ta yi ta waƙa tana kuka. Wata rana sai wani ɗan sarki mai suna Nabil ya shiga wannan daji yana shawagi, sai ya jiyo murya mai daɗi daga nesa. Sai ya yi ta bin sautin nan har ya ƙarasa kusa da gidan da Amatullah ke ciki. Ya zo zai shiga sai ya ga babu ƙofa, sai taga a can sama kuma babu matattakala. Ya tsaya yana mamaki, sai ga aljana ta taho. Da Nabil ya hango ta sai ya ɓuya a bayan wata bishiya. Sai ku aljana ta ƙarasa gidan. Kamar yadda ta saba sai ta kurma ihu, ke Amatullah, sako gashinki. Amatullah ta zuro gashinta ta taga, sai aljana ta kama ta hau. Nabil ya ga duk abin da ya faru. Aiko da aljana ta tafi, sai ya je ya tsaya shi ma a ƙasa, ya yi ihu ya ce Amatullah, sako gashinki. Amatullah ko ta sako gashinta, sai Nabil ya kama ya hau. Yana shiga sai gaban Amatullah ya faɗi ris. Ta ce kai waye? Ta yaya aka yi ka gano nan gidan? Tana ta karkarwa don kada aljana ta zo ta kama ta. Sai Nabil ya ce kwantar da hankalinki, ni ɗan adam ne kamar ke, kar ki damu, ba zan cutar da ke ba. Sai ya ciro fure ya bata. Sai ya ce bari na yi maza na koma kafin aljana ta dawo, gobe ma zan zo in duba ki. Sai Amatullah ta ji daɗi sosai domin ta samu wanda za su dinga hira tare. Ta jefa gashin ta ƙasa, Nabil ya kama ya sauka. To tun daga ranar nan kuwa kullum sai Nabil ya zo ya ɗebe mata kewa.
Wata rana sai ya ce mata, "Amatullah, ba kya son ki gudu daga gidan nan ne?" Sai ta ce, "To ko ina so yaya zan yi?" Sai ya ce, "Zan taimaka miki." Sai ya kawo mata zare da ƙulu, ya ce su dinga saƙawa har sai ya yi tsawo da kaurin gashinta, sai su ɗaura shi su jefa shi ƙasa su sauka. Kullum sai Nabil ya zo sun yi saƙar nan har sai da ya yi kauri. Wata rana tana cikin yin saƙan sai aljana ta zo ta kama ta, ta ce, "Au, kina son ki gudu ne? Lallai to zan yi maganinki." Sai ta yanke mata gashi, ta ajiye gashin, ta ɗauke ta ta kai ta wani daji mai nisa ta ajiye ta a can. Sai ta dawo wannan gidan ita kuma ta zauna tana jiran wanda ya kawo mata wannan ƙulun ya zo. Shikenan sai ga Nabil. Sai Nabil ya ce, "Amatullah, jefo gashinki." Sai aljanar ta ɗauko gashin Amatullah da ta yanke sai ta jefa shi ƙasa. Sai Nabil ya kama ya hau. Yana hawa kuwa sai aljana ta ce, "Auho, daman kai kake ƙoƙarin guduwa da ita, to yau kashinka ya bushe." Sai kwa ta ɗauki Nabil ta wurga shi can nesa. Sai kwa Nabil ya faɗa cikin wani daji, ya ji rauni kuma ya makance. Sai ya yi ta yawo a dajin nan yana kuka kwana da kwanaki. Wannan dajin da aljana ta kai Amatullah ta ɓoye ta, nan ɗin ne dai ta jefa Nabil bata sani ba. Kullum kuwa sai Amatullah ta rera wannan waƙa tana kuka. Wata rana sai Nabil ya jiyo muryanta, aiko ya fara bin sautin har ya ƙarasa inda take. Amatullah tana ganin shi ta taso da gudu tana kuka. Ta ce, "Nabil, me ya same ka? Ya aka yi ka zo nan?" Ya ba ta labarin abin da ya faru. Sai kwa ta fara kuka saboda tausayi. Sai hawayenta ya ɗiga a idon Nabil. Sai kwa idanun Nabil suka buɗe, suka yi ta murna, sai suka fara neman hanyar fita daga dajin. Daman akwai wata 'yar tsuntsuwa da ke saman bishiya tana jin duk abin da suke faɗi. Sai ta sauko ta ce za ta taimaka musu. Sai ta ce Nabil ya rubuta wasiƙa a ganyen bishiya, ita kuma za ta nemi masarautarsu ta kai wasiƙan. Haka kuwa aka yi, Nabil ya rubuta wasiƙa, tsuntsuwa ku ta riƙe da baki, ta tashi fir sai fadan sarki, wato mahaifin Nabil. Da ta isa fada ta bada wannan wasiƙa, sai sarki ya tura dakaru 1000 ya ce su bi wannan tsuntsuwa a je a ɗauko su Nabil. Aka je ku aka ɗauko su a cikin keken doki. Shi kenan aka yi gagarumin biki. Amatullah ta zama sarauniya. Labarinsu ya bazu a ko'ina. Labarinsu kuwa ya bazu a ko'ina har Laure da mijinta suka ji. Suka kwa bazama sai gidan sarki. Suka ce su ne iyayen Amatullah. Aka ce yaya za a yi a tabbatar? Laure ta ce a duba cikin Amatullah, akwai wani baƙin tabo a kusa da cibiyarta. Ai kuwa aka duba aka ga tabon. Amatullah ta zo ta rungume iyayenta tana kuka. Aka gina wa iyayen Amatullah katafaren gida a cikin gidan sarki. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.